Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 54. Haka ne kam, Tom, Allah ya sa mu dace. Ni kam zan kama hanya sai in na kuma shigowa garin kuma. Tare da ita muka fito faram-faram. Ganin mu hakan ya ƙara wa Baba Ture ƙarfin gwiwa. Sai bayan da muka keɓe a waje na yi mishi bayanin da ita Yalwa ta yi min. Nan kuma ya gintse fuskar shi har yana dakatar da ni a zafafe. Kar ka faɗa min maganar banza Bulawan babba, ita uwar taka abin da turo ka kenan ka yi jin ra'ayin Yalwa, alhalin ni mahaifinta na zaɓa mata mijin da ya fi dacewa da ita. Ko so kake ka nuna ma duniya Mudu ne kaɗai ya fi kowa a duniyar ka mutunci? Kaina na sauke ina jimamin wannan sabon lamari da ke shirin yi mana kutse cikin zuriyar mu. Hakika Baba Ture shi ke zuga Hajja kamar yadda Bamudu ya sanar da ni. Ba zan taɓa auren Yalwa alhalin na san ba sona take yi ba. Ga ta da buɗaɗɗen idanu, mace mai buɗaɗɗen idanu ta sha ni har na wanke. A fili kuma na ce, to ni zan koma Baba Ture, duk yadda kuka yanka da Hajji ai ni mai yin biyayya ne a gare ku. Murfin mota ta na buɗe na shiga, su Bawa suna bayan mota a zaune. Ficewa ne daga unguwar na dawo da baya zuwa gidan su Umman Ahmad. A gindin bishiyar mangwaron da ke tsakiyar gidansu na same ta a zaune a tabarma. Ta tarbe mu cikin girma da karamci. Mahaifiyar Akama Ahmad akwai kirki da son mutane. Har na tuna sanda nake biyo ma Ahmad zuwa makaranta. Kullum sai ta ƙulla mana gida a leda ta ba mu naira bibbiyu. Bayan mun gaisa ne na sanar da ita makasudin zuwa na wajenta. To Bulawan babba, masha Allah, zan ji yau ba sai gobe ba, zan yi magana da shi Madun, duk yadda muka yi zan bugo maka waya. Yaya jikin na Yohanasun amma? Eh, jiki da sauƙi tunda har ta gane mu da muka je. Ban ji ɗuriyar Zulai amarya ba Umma. Umma ta ce au, Zulai ai tana Yobe jiya ta je. Hajara ta ce ta je ta zauna a wajenta. Satin bikin sai su rankaye su dawo. Zan sake yi maka godiya da kayan ɗaki da ka yi ma Zulai. Allah ya saka da alkhairi. Haba Umma, Zulai ai ƙanwata ce. Me yasa zaki ta gode min ni? Ni bana so Umma. Sai an ji mama. Dariya ta yi ta ce ɗan nema kamar ba jiya jiya kake shigowa neman Ahmad hanci da majina ba. Ga hawaye kullum a idonka. Dariya na yi sosai. Kullum sai Umma ta yi wannan maganar sai dai in ban zo duba ta ba. Kuɗi na ajiye mata a gabanta na yi mata sallama. Tuwon madara ta ƙullo yara a leda muka yi mata sallama muka fito. Gidan mahaifiyar Hajja Fati na je na yi musu ta'aziyyarta kamin na kama hanyar Yobe kuma. Yaran kawai na ajiye a gida na juya na samu Ahmad a kamfani. A kujera na kwanta hannuna dafe da kaina. Da sauri Ahmad ya iso inda nake ya ce, kai kar fa ka je ka hallaka kanka a banza, ka sassauta ma kanka. Zama yayi a kujerar da ke gefe na ya ce, ya kuka ƙare da Yalwa? Labarin yadda muka yi na bashi cikin zolaya ya ce, yaushe Yalwa za ta yarda ta aure ka? Baƙiƙirin da kai ga shegen jan ido, kai hatta dajishin ka fa baƙi ne. Dariya muka yi dukkan mu, duka na kai mishi ya kauce a hanzarci. Wallahi ni ma a zuciyata haka nace, ga ta kyakkyawa son kowa, ina ni ina samun irin su, ai wannan sai mijin Nobel. Yanzu da a Nobel ne ina zuwa za ta ruɗe min. Allah na tuba, mummuna da ni yaushe zan ruɗe Yalwa? Ai ni ɗin na Yohanasu ne kawai, ko Zubaina son duniya ne yasa ta aure ni. Har ga Allah na san kyanta yafi ƙarfin a ce ni ne mijinta, shi yasa mata gara ni. Ahmad ya dariya har da buga ƙafa ya ce, kai dai ka tsorata da mata masu kyau ne kawai, amma Zubaina bata fi ƙarfin ka ba tunda kaga har ka aure ta. Da ilimin ka da digiri ɗinka ka ce ‘yar talakawa ta fi ƙarfin ka? Haba, kar ka ba da maza mana. Gara Yalwa in ka ce ta fi ƙarfin ka kana da hujja mai ƙarfi. Nan muka shiga hira muna dariya kamar ba ni ba. Ahmad ya rage min zugin abubuwa da dama. Ƙarfe 4:30 muka bar kamfani. Kai tsaye muka nufi ɗayan gidan namu da ake yin gyara. Saura kaɗan ya rage a kammala gyaran. Komai ya yi kyau. An farfasa ɗakuna an jone su. Ɗakin Yohanasu ciki da falo da bayan gida. Ni ma nawa haka. Sai ƙaton falo a tsakiya wanda a nan kicin yake da ɗakin yara da ɗakin wasan su. Ɓangaren Ahmad haka tsarin yake. Ga filin tsakar gida yalwatacce. Ta baya akwai babban best quarters, sai dai wani ɗan fili da aka malala jan kafet. Kaga nan yara nake son a zuba ma kayan wasa. Yara su lilo da sulu haka. Na dube shi nace banda ɗakunan wasan da suke da shi a ciki. Wancan ɗakin karatu ne haɗe da wasa ai za su fi sakewa a tsakar gidan ai. Haka muka yi ta zagaye a cikin gidan. Abin da ya rage filasta ne sai faranti. Sai fenti da kuma kayayyakin cikin bayan gida da tiles ɗin ɗakunan da za a sake. Haka lamura suka yi ta tafiya. Umma Ahmad ta je ta samu Bamadu ta yi mai magana amma haƙona bai cimma ruwa ba dan Bamadu kira na a waya yayi min tas tas. Ta ɓangaren Hajja kuwa ta buɗe min wuta sosai akan batun Yalwa. Ta ce dole ko muna so ko ba ma so sai an yi bikin nan. Sannan ta bani umarni in dinga zuwa gidan Yalwa zance. Al'amura duk suka bi suka cakuɗe min. Har wata uwar rama na yi. Ranar da na je Damaturu ɗaurin auren Bamadu da matan marigayi Babana. Ranar Hajja ta tusa na gaba, inda take shiga ba nan take fita ba.
Ni dama na san dole Madu ya mallake ka kamar yadda ya mallake mahaifinka. Komai ya kwaso Madu, Madu dai ko dai baya maka son da yake ma Madu. Kuma ai auren Yohanasu da aka baka da biyu ne, wata munaƙisa Madu ya ƙulla shi yasa. Da haka baku isa ba daga kai har Madu, ina daidai da kowa a cikin gidan nan. Aure dai sai an yi shi. Haka na koma Yobe cikin damuwa, har kwanciya na yi a gadon asibiti, jinya mai mugun tsanani ta kada ni. Hankalin 'yan Damaturu duk ya bi ya tashi. Na jima ina jinya kafin daga bisani aka sallame ni. Nan ma ban tsira a wajen Hajja ba. Bugo min waya take yi take cewa da ni, da a ce ka yarda ka yi auren, ai da ba Ahmad da Wakil ba ne za su dinga kwana da kai a asibiti ba. Ka sa sun baro matansu sun zo sun tare a asibiti. Na ji likita ya ce hawan jini ne yake son kama ka, saboda wannan dalilin zan sa Bature ya ɗan jinkirta batun aurenka da Yalwa zuwa wasu 'yan watanni, amma ka fa sani babu wani makawa, aure babu fashi. Idanu kawai na limshe na sauke wayar a kunne na. A hankali jikina ya soma warwarewa har na koma bakin aiki na. Kullum in na farka na ga babu Yohanasu a gefe na, da damuwa nake ƙare wannan ranar. Duk da dai alhamdulillah jikin nata da sauƙi, ni ma na gani. Allah nake yi watan ya kai ƙarshe dan in ga Yohanasu in kuma nuna mata gidanta yanda aka gama komai, hatta da sutura na jibge mata a wardrobe. Na sai mata dogayen abayoyi da ijab da aka kawo mana tallar su har kamfani. Yohanasu, gidan farfaɗo da rayuwar masu shaye-shaye. Idanu na rintse, hawaye na ambaliya a kumatuna. Hakika zuciyata cike ta taf da nadamar rayuwar da na tsinci kaina a ciki. Ni na kaina ba zan iya cewa meye mafarin abin da yasa na yi watsi da tarbiyyata ba. Na fada cikin kogon da babu mai iya fidda ni ba. Yau ni ce a gidan mahaukata, kullum a cikin ƙuba da duka nake. Bayana duk ya farfashe da bulala, ko zaman kirki bana iya yi tsabar irin yadda ake azabtar da mu. Ba kayan maye ba ne suka fice min akai kaɗai ba, hatta rayuwar da nake ta fice min a raina. Ba zan ce ire-iren gidajen nan ba su da amfani ba, domin na zauna tsawon wata 5 kuma na samu lafiyar ƙwaƙwalwa na, na gane kaina har na zo na fahimci inda nake. Na koyi darasi masu yawan gaske, na haɗu da mutane mabambantan ra'ayi. Da a ɗakin mu 10 ne, amma yanzu mu 4 muka rage. Da sannu-sannu ana ta samun lafiya. Na koyi sana'ar ɗinki kuma ni malama ce, ina koyar da su ilimin hadis. Sai matan ɗakin mu da nake musu ƙarin Ƙur'ani. Bani da wani buri da ya wuce in ga na bar cikin gidan nan na koma ɗakin mijina. Na shimfiɗa kyakkyawar rayuwa mara algus. Ina tausayin Bulama na fiye da yadda nake tausayin kaina. Ina jin tsantsan kunyar haɗa idanu da Bamadu da Baba Kura ya inna na sosai. Ina fargabar yadda zan fita in shiga cikin al'umma da irin tarbar da zan samu. Idanuwana na buɗe na dubi ƙawaye na 'yan ɗakin mu. Kowacce na kalla sai in ga tana zubar da hawaye. Irin nadamar masifin da muka jefa kawunan mu. Murmushi na yi na ƙarasa gare su na zauna ina fuskantar su. Ga wani hadisi zan karantar da ku, ko hakan zai kawo sanyi da haske a cikin ƙirazanmu. An karɓo daga Abu Malik Haris bin Ashmin Al-Ashri ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsarki rabin imani ne. Faɗin alhamdulillah tana cika mizani. Faɗin subhanallahi walhamdulillah su biyun suna cika, ko kuma kowacce ɗaya daga cikinsu tana cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Kuma sallah haske ce, sadaka kuma hujja ce, haƙuri kuma haske ne, Ƙur'ani kuma hujja ne gare ka ko a kanka. Dukkan mutane suna jijjifi da safe, daga cikinsu akwai mai zuwa ya sayar da kansa, ko dai ya ‘yantar da kansa, ko kuma ya hallakar da kansa. Muslim ya rawaito. Idanu na zuba musu, hankulansu da nutsuwarsu duk sun miƙa min. Sai na ci gaba da yin bayani na. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tsarkin rabi imani ne, magana mafi inganci dangana ne da tsarki shine abin da hankula yake zuwa gare shi da zarar an ambaci kalmar tsarki, kamar alwala da wanka da taimama. Waɗannan su ne ake kira da suna tsarki. Cewa tsarki rabin imani ne, akwai maganganu da yawa akan hakan. Ko dai mu fassara imani mu ce shine sallah, sai ya zamanto tsarki ne rabin sallah. Masu wannan magana suka ce saboda sallah an sa mata suna imani a cikin Ƙur'ani, da ɗai Allah baya nufin ya tozarta imanin ku, sallar ku. Suratul Baqara. Imani a cikin wannan aya ana nufin sallah. Don haka Bukhari ya kawo wannan hadisin a cikin babin da yake nuna cewa sallah tana daga cikin imani. Sai suka ce tsarki, wanda tsarkin nan wanda ya danganci wanka ne, alwala ne, duka biyun ne, taimama ne, sai dai da tsarki ake yin sallah, sai fa in wani uzuri ya hana ka dukkan waɗannan. Waɗansu kuma suka ce a al'iman yana nan a bisa ga yadda muka sani.
Muka san imani. Tsarki shine rabin imani. Ina imani kuma shine wanda ta'arifin sa ya riga ya gabata tun a can baya. Suka ce abin da yasa muka ce haka saboda imani shine ƙuduri kyakkyawa a cikin zuciya dangane da kaɗaitakar Allah da manzanni da sauran duk abin da ake faɗa. To ɗan adam wato ɓangare biyu gare shi, ɓangaren jiki da ɓangaren zuciya. Imani zai tsarkake ɗaya ɓangaren na ɗan adam, wato zuciya. Shi kuma tsarki wanda ya danganci alwala ko wanka zai tsarkake ɗaya ɓangaren na ɗan adam, wato gangar jiki. Sai ya zamto da imani da tsarki kowanne ya ɗauki rabi kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yawan maimaita lafazin alhamdulillah yana cika mizanin awon ayyukan mutum a ranar tashin kiyama. Wannan misali ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake bugawa, ma'ana da a ce waɗannan kalmomi za a iya halitta da su, da wannan za ta iya cika mizani in an zo auna ta akan mizani a ranar tashin kiyama, ko kuma a ce lada da mutum zai samu sakamakon faɗin alhamdulillah yana cika mizani. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce faɗin subhanallah walhamdulillah su biyun suna cika, ko kuma kowacce ɗaya daga cikinsu tana cika abin da yake tsakanin sama da ƙasa. Wato ladan su kenan. Wannan mai wannan ruwayar hadisin ne yayi shakka, imma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su biyu ko kuma ya ce kowanne ɗaya daga cikin su. Sai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sallah haske ce, sadaka kuma hujja ce. A nan ana nufin sadaka da wajibi, wato zakka, ma'ana hujja ce bisa ga cewa mutum yana da imani, hujja ce bisa ga cewa mutum ya amsa umarnin Allah, hujja ce bisa ga cewa ya yi yaƙi da zuciyarshi. Sai kuma ce haƙuri, ma'ana yayin da duk ka tashi kafa hujja a musulunci, to ya zamanto ka kafa hujja da Ƙur'ani ko hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba kuwa ba ka bi Allah da ma'aikinsa ba, Ƙur'ani ya zama hujja a kanka. Sai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce dukan mutane suna jijjifa da safe, suna wayar gari da safe. Daga cikin su akwai mai zuwa ya sayar da kansa, ma'ana ya wayi gari wajen mummunan aiki kenan. Akwai kuma wanda zai ‘yantar da kansa. Mutane kala biyu ne, wanda zai wayi gari cikin aikin ɓarna to shine mai sayar da kansa, ko wanda zai wayi gari cikin aikin alheri to wannan shine mai ‘yantar da kansa. Yawuna iya ina mai sauke numfashi zai zafin da ke tokare min numfashi na tamkar mai ciwon asma. Ƴan uwana zama na kalla, kowacce cikin su ajiyar zuciya kawai take saukewa. Amina ta ce, "Madalla da ke Hanasu, a zaman mu da ke mun ƙaru sosai." Dariyar ƙarfin hali na ce, ai a gidan nan makarantar rayuwa ce mai ɗauke da ajujuwa zamani zamani. Zaman gidan nan ya ƙara wangale min idanu, na gane ainihin menene haƙiƙanin rayuwa. Na koyi darasi mai ɗimbin tarin yawan da ba zan iya mancewa ba har ƙarshen rayuwata. Ni da ku ina son mu zame wa kanmu ƴan uwa majiɓantan lamuran juna. Maman Amira ta ce, da yardar Allah ai mun riga da mun zama dangin juna. Zan baku labarin abin da ya jefa ni cikin duniyar masu shaye-shaye. Yanzu zaman muka gyara cike da zabarin son jin labarin juna. Asalin iyayena Fulani ne gaba da baya, mazauna jihar Gombe. Kiwo ne ya dawo da mahaifina garin Katsina cikin unguwar Masanawa. Ƙannena biyar duka maza, ni ce ɗiyar farko a wajen iyayena. Mun yi aure da baban Amira. Yardar juna, soyayyar gaskiya. Sani talaka ne sosai, ya gama karatun digiri ɗin shi, aiki bai samu ba. A haka muka ganganta muka yi auren mu. Daga bisani ya ci gaba da yawon neman aiki, shine kullum a tafe. Ɗaki ciki da falo Sani ya kama min a can gargar layin gidan iyayen shi. Kullum in na yi girki ina zuba mahaifiyar shi Sani a bisa kyautatawa dan bai sa ni ba. Wata rana in je in kai mata da kaina, wata ran kuma ƙanwar shi Adawiya ce take zuwa ɗaukar musu. Duk bayan sati nakan je in yi ma mahaifiyata wanki. In na dawo sai in tsaya a gidan su Sani in ma gwaggon shi nata wanki da share-share. Duk da yaranta mata ne, ina yi mata ne don in ƙara siye zuciyar Sani. Na samu fada sosai a wajen mahaifiyar shi da ƙannen shi har ma da yayyen shi. A lokacin da garata ta ƙare ne muka soma shiga taskun rayuwa. Ga da cikin Amira ƙarami a lokacin. Haka Sani ya ta faman faɗi tashin ganin ya rufa mana asiri. A wannan halin na haifi Amira a cikin gida, ba mu yi taron suna ba. Sani bai samu kuɗin yanka mata hakika ba. Ni kuma duk ban ɗauki wata damuwa na ɗaura ma kaina ba, tunda dai baya barin mu da yunwa yana bige-bigen shi. Amira na da shekara 1 na samu cikin Mujibur Rahman. Cikin ya zo min da laulayi ainun. Dan har sai da na tafi gida jinya na tsawon wata 2. A dawowar da na yi ne gidana baki ɗaya ya sauya, domin Sani kullum a cikin kunci da tsaki yake in dai ya ganni. Na yi mishi tambayar duniya ya faɗa min laifina, amma Sani ya ƙi ya faɗa min inda matsalar take. Ga sabon wulaƙanci da ya samo, in ya sa ƙafa ya fice tun safe sai isha yake sake waiwaya na. A lokacin ne zai shigo da cefanen abincin dare ya miƙo min, shi kuma ya yi wanka ya fice. Ba shi zai dawo ba sai wajejen 1 dare ko fin hakan. A cikin wannan hali na haifi Mujib. Bayan suna kamar da sati 2 na kwashi ƙafa na je na samu.
Goggo, nake faɗa mata halin da na san da Sani ya tsiro da shi. Ta rarrashi na, tana bani magana masu daɗi. Na san Sani na matuƙar son mahaifiyar shi. A cikin kwana 2 Sani ya daina min duk wannan sabon halin da yake, muka ci gaba da rainon yaran mu. An yi haka da sati 2, wata ranar Talata da daddare ina zaune muna hira da mata a tsakar gida. Sai ga Sani ya shigo, jikin shi a mace mus. Tsallake ni ya shige ɗaki, ba shiri na bishi. A falo na tarar da shi ya kai mari ya kai goro, idanun shi sun yi jajawur. To masu sauraro, za mu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin.